Idan ka karanta wannan aya bayan kiran sallar la'asar da magriba da isha, ta yadda za mu yi bayani a yanzu, insha Allahu ƙarfin haddarka zai ƙaru, sannan fahimta akan harkar makaranta insha Allahu za a gode ma Allah, daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa rahma ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe a wannan channel in yau ne farkon haɗuwarmu da kai. Sannan duk bidiyon da muka muku ku rinƙa liking, ana sharing ma 'yan uwa, don ta haka ne zai samu isa zuwa ga 'yan uwa da yawa, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su amfana. Yau mun zo muku da wannan sirri kamar yadda muka yi alƙawari, muna duba tambayoyinku ne, irin sirrin da kuka nema shine za mu ringa kawo muku a wannan satin insha Allahu. Kafin mu ci gaba da kawo sirrin da mu za mu kawo da kanmu, sai mun gama kawo duk sirrin da kuka nema a gare mu. Wannan kamar yadda an mun tambaya ne a wannan channel ɗin akan sirri na ƙara ƙarfin fahimtar karatu da ƙarfin hadda. To insha Allahu dama mun kawo wancan, muka ce to za mu kawo wanda ya fi shi ma sauƙi, saboda ba kowanne ba ne, mutane iri-iri ne. Sannan wannan in mutum in kai ne ba, in babba ne zai yi da kanshi, in kuma yaro ne wanda ba zai iya ba, mahaifin shi ko mahaifin shi sai ta ɗau wannan aiki ta rinƙa yi a yadda za mu yi bayani. Sirri yadda yake, aya ake karantawa fa uku bayan an kira sallar la'asar da magriba da isha. Dama lokacin kiran sallah yana daga cikin lokaci ma na ijaba. Lokacin ana sa rai yadda ma malamai suka yi bayani, duk wanda yake addu'a yana kan yin addu'an nan aka kira sallah, to wannan addu'an nashi, wannan kiran sallan nan da yake addu'an nan, to wannan alama ce ta wannan addu'ar tashi Allah ya karɓe ta. To lokacin kiran sallah lokaci ne na ijaba. Wannan sirri ana karanta shi ne bayan an kira sallar la'asar da magariba da isha kamar yadda muka faɗa. Ayoyin da ake karantawa kuma ana karanta, mutum zai dama kullum zai yi wani sirri ya zama yana cikin tsafta, yana cikin alwala da dai sauransu. Sannan ya zama hannun shi, tafin hannun shi na dama yana tsaftatacce sosai. Sai ya karanta sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra. Iya nan ake karantawa, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra. Ƙafa uku za a karanta shi haka yadda muka karanta, ƙafa uku ana tofawa a tafin hannun dama. Bayan an tofa sai mutum ya lashe hannun, sai mutum ya lashe hannun sau ɗaya. Zai yi bayan kiran sallar la'asar, bayan kiran sallar magriba, sannan bayan kiran sallar isha. Kafin a yi sallah zai yi wannan, ya tofa ya lashe. Sannan zai yi wannan sirri ne a kwana 7 ko kwana 14 ko kwana 21. Amma dama tunda aka kawo wannan, mutum ya san yin tsawon lokacin ya fi ƙarfi insha Allah. In kuma kwana 7 zai iya dai, zaɓi ya rage ya nashi. Kwana 7 ko kwana 14 ko kwana 21, amma 21 ya fi ƙarfi. Wanda insha Allahu duk wanda ya yi wannan zai ga bambanci wajen fahimtar karatu da gane karatu, sannan kuma da saurin haddace duk abin da ya ji, kuma Allah zai yaye mai mantuwa akan karatu.
Daraja ta wannan ayoyi, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yaron da ba zai iya ba, yaron da ba zai iya karantawa ko kuma ba zai, wanda zai iya za a bar shi ya karanta da kanshi, sai dai a nuna mai yadda zai karanta, daga inda zai karanta zuwa inda zai karanta, ya tofa a hannu ya lashe. Wanda kuma ba zai iya karantawa ba, mahaifin shi ko mahaifiyar shi, sai ya zama in mahaifiyar ce za ta yi, sai ta samu lokacin da har ta gama ba za ta shiga cikin lokacin al'ada ba. Eh, ta bari lokacin da za ta fara ta gama al'adanta, sai ta fara mai iya kwanakin da za ta yi. In kuma mahaifin ne, to sai ya yi, sai a karanta mai bayan kiran sallar la'asar, magriba, isha, sai a karanta mai sanuƙurika fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra zuwa nan sau uku a tafin hannu. A tafin hannun shi za a karanta, a tafin hannun yaron na dama sau uku bayan kowace kiran sallah na la'asar, magrib, isha a hannun shi, sai a sa shi ya lashe. To insha Allahu duk abin da ya ji zai haddace kuma zai rinƙa fahimtar karatu, ya zama mai son karatun. Allah ya karɓi addu'o'inmu. Wannan sirri mujarrabi ne, a riƙe da kyau. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.